Yaƙin Gaza ya ƙare, ko ina ya tsit, inda aka fara musayar fursunoni. Kamar da aka tsara ƙarƙashin yarjejeniyar, Hamas ta saki duka fursunonin Yahuda 20 da ke hannunsu, yayin da Isra'ila ta saki fursunonin Falastina da ke tsare a gidajen yaransu, wasu cikin ƙoshin lafiya, wasu kuma a yanayi mara daɗi sakamakon azabtarwa. A jiya kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ziyarci Masar, inda suka gudanar da taro na musamman. A taron an rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya na dindindin. To kafin dai ku cikin bayani, ga wasu kanun labaran. Gagarumar zanga-zanga ce ke afkuwa a ƙasar Madagascar, kamar a sauran ƙasashen matasan Gen Z ne ke jagorantar ta, sannan akwai yiwuwar yin juyin mulki a ƙasar. Kazalika za ku cewa a matsayin martani Mali ta kafa sabuwar dokar biza ga Amurkawa bayan da Washington ɗin ta tsananta hanyoyin samun biza ga 'yan ƙasar Mali. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Jiya Litinin ta kasance wata rana da Gabas ta Tsakiya ba taɓa ganin irin ta ba tsakanin shekaru 2 da suka gabata. A maimakon kuka, kowa na murna. A maimakon zanga-zanga, ana shagali. A maimakon ruwan bumabumai, ana murmushi. Saboda a jiya Hamas ta saki dukkan fursunonin Yahuda da ke hannunsu. Jiyan dai ta kasance ranar farin ciki ga Yahudawan Isra'ila, tunda sanyin safiya mutane da dama suka fara taruwa a birnin Tel Aviv. Bayan wasu 'yan sa'o'i kaɗan taron ya koma dubbannin jama'a. Ko kalli wannan.
את כולם! את כולם!
Ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wannan rana ce ta musamman. A halin yanzu yawancin Isra'ilawa ba sa jin daɗin sa, suna zargin shi da tsawaita wannan yaƙi da kuma jinkirta sakin fursunoni. A dalilin haka Netanyahu ya yi amfani da wannan dama inda ya yi jawabi a majalisar Isra'ila tare da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump.
It is a good feeling. Isn't that nice to say?
Wannan yanayi yana da daɗi sosai, da gaske yana da kyau in faɗi haka. Wannan shine karo na farko da na ce an dawo da fursunoni. Yana da daɗi sosai idan aka faɗi hakan.
No, and my personality.
Halina na gaskiya shine kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, kuma da alama hakan na aiki, yana aiki sosai.
Mr. President, today
Ya shugaba, a yau muna maraba da kai anan domin gode maka bisa jagoranci mai muhimmanci da kai. Ka kawo shawarar da ta samu goyon bayan kusan dukka duniya, shawara wacce ta dawo mana dukka fursunonin mu gida.
A proposal that brings all our hostages home.
Sakin fursunonin ya kasance ƙarƙashin kulawa wata ƙungiya da ake lakani da Red Cross, ƙungiyar agaji ta duniya. Da sanyin safiya Hamas ta miƙa fursunonin ga Red Cross, inda ƙungiyar ta Red Cross ta miƙa su ga sojin Isra'ila. Fursunoni bakwai daga cikin Yahudawan sun fito ne daga arewacin Gaza, sauran 13 kuma da kudanci. Dukka wani al'amari ya faru ne a gaban kyamara. An shaida motocin ƙungiyar na Red Cross suna tafiya kan tituna a Gaza. Da zarar sun shiga yankin da Isra'ila ke da iko da shi, sojojin IDF su raka su. An karɓa fursunan a sansanin sojin Isra'ila da ke yankin, sannan aka ɗauke su a helicopter zuwa Isra'ila, wasu an kai su asibiti domin duba lafiyarsu, wasu kuma an miƙa su zuwa ga iyalansu. Ku kalli wannan. Dakarun sojan Hamas da ba a saba ganin su ba a fili a Gaza an gansa a gabake lokacin da aka kwashe ana wannan musaya, wanda kamar sako ne na cewa ba fa za su ja da baya ba, wanda ya sa mutane ke tunanin cewa ta ne tattaunawa gaba za ta kasance. A cikin bidiyon da an ga kowannen su ɗauke da bindiga, kuma Donald Trump ya ce lalle lalle a wannan yarjejeniya dole ne Hamas ta aje makamansu. Za mu koma kan wannan batu nan gaba, amma a yau za mu duba gabaki abin da ke faruwa ne a Isra'ila. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya ta Trump, Isra'ila ta amince da sakin fursunan Falastina guda 1,700. Motoci 38 ne suka ɗauki duka fursunonin Falastina daga kurkuku na Isra'ila, wasu an sauke su a Ramallah, wasu kuma an dawo da su cikin zirin Gaza. Kuma shi ma hakan ya faru ne ga baki ɗaya akan kyamara. Ku kalli yadda Falastina ke murna da dawo 'yan uwansu.
Yanzu kuma za mu duba waɗannan fursunoni da Isra'ila ta tsare a gidajen yarin su, me yasa ta tsare su, sannan iya wani lokaci ne aka yanke musu. Mutane 250 na Falasɗinawa da yawan an ɗaure su ne tun daga shekarun 2000. Dukkansu an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai ne ba tare da faɗin laifukansu ba. Waɗannan 700,000 kuma kowanne da lokacin da aka yanke mai da lokacin kuma da aka kama shi. Yawancinsu matasa ne da sojin Isra'ila suka kama a lokaci na yaƙi. Har da ƙananan yara ya ƙasa da shekaru 16, 15, 10 zuwa 18. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama sun gargaɗi kan azabtar da yawancin Falastinawa da cin zarafinsu a kurkukun na Isra'ila. A dalilin haka su ma a gare su wannan kamar ƙarshen wahala ne. Sai dai akwai wata tambaya guda ɗaya, menene mataki na gaba? Yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da ta fara aiki ne tun daga ranar Juma'a ta gabata, kuma har yanzu tana nan lafiya, babu abin da ya taɓa ta. Har ma wasu 'yan Gaza sun fara komawa gidajensu. Dubban mutane ne suke tafiya da ƙafafuwansu zuwa birnin Gaza, wato Gaza City. Wasu ma ta bakin teku suke bi suna rarrabawa gudun kada wani abu ya faru da su idan sun bi ta tsakiya. Kuma dama yawancinsu ba su da abin hawa. Amma gaskiya ita ce, ko da a ce sun koma gidajensu, waɗannan gidaje fa ba sa nan. Ku kalli waɗannan hotuna da ke fitowa daga zirin Gaza. A dacen waɗannan wurare birane ne da gine-gine na zamani, yanzu kuma ga baki ɗin sun zama baraguzai. Abin farin ciki guda ɗaya ne a gare su, tallafin kayan agaji ya dawo. Motoci 173 ne na agaji suka shiga zirin Gaza a ranar Lahadi. Duk da cewa wannan yayi kaɗan idan aka danganta shi da motoci 600 zuwa 700 da suka shiga zirin Gaza a lokacin da aka tsagaita buɗe wuta a watan Janairu. Amma duk da haka taimako ne matuƙar muhimmanci a gare su. To yanzu dai suna cikin yanayi na murna da farin ciki, duba da cewa ruwan bama-bamai sun dakata, mutane sun daina mutuwa, amma fa har yanzu akwai tafiya mai nisa a gaban su. Abin da ya rage shine a sake gina musu gidajensu, sannan a tabbatar da cewa wannan zaman lafiya ya ɗore. Shin hakan zai faru ko kaka? Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Madagascar, ɗan tsibiri da ke zaune a gaɓar tekun Indiya. An san wannan ƙasa ɗauke da dabbobi masu ban mamaki da ban sha'awa, amma yanzu rikici ne ya mamaye ƙasar baki ɗaya. Rikici na siyasa da kuma yiwuwar juyin mulki. Na tsawon makonni 2, titunan babban birnin ƙasar sun cika makil da mutane, inda suke gudanar da zanga-zanga, al'amarin da ya fara da fushin rashin ruwa da wutar lantarki ya kuma babban tashin hankali na gaske. Kama a ƙasar Nepal da sauran ƙasashen da aka gudanar da zanga-zanga ɗan tsakanin nan, matasan da ke kiran kansu da Gen Z suke jagorantar ragamar wannan zanga-zanga. Sakon nasu a bayyane ke: shugaban ƙasar Andry Rajoelina ya sauka da kan karagar mulki, sannan a rushe majalisar dattijai, tare da buƙatar kafa gwamnati da za ta kula da buƙatunsu. Fushin nasu dai ba wani lokaci ɗaya ba ne, abu ne da ya daɗe na ci musu tuwo a ƙwarya. A ce wani rahoton ƙididdiga da aka yi, kashe 3 cikin 4 na 'yan ƙasar, wato kusan mutane miliyan 30, suna rayuwa ne a cikin talauci. Abin da ya fi damu su ma shine suna rayuwa cikin duhu, wato babu wutan lantarki, kuma aikin gwamnati kusan gabaki ɗaya baya tafiya yadda ya kamata. Alhali kuwa ƙasar na da wadatattun albarkatu, amma jama'a ba sa amfana daga wannan arziki da suke da shi. Abin da ya jima yana ci musu rai, wanda a ƙarshe suka yanke shawarar wannan ne lokacin da ya dace su nuna fushinsa ga gwamnati. Al'amarin da ya fara ne tun daga watan Satumba, lokacin da aka kama wasu 'yan siyasa biyu bisa zargin haɗa zanga-zanga, abin da gwamnati ta hana ta kuma take adawa da shi. Amma a maimakon wannan zanga-zanga ta mutu baki ɗaya, matakin gwamnatin sai ƙara rura wutar zanga-zanga, fushin jama'a ya ƙaru. A yanzu haka wannan zanga-zanga ta zama babbar tarzoma. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, mutane akalla 22 ne suka rasa rayukansu tun a farkon makonnin wannan zanga-zanga. Sai dai gwamnatin ta karyata wannan adadi, ta ce iya mutane 12 ne kawai aka tabbatar da mutuwarsu. Amma duk da hakan bai hana matasa sun ci gaba da gudanar da zanga-zanga ba. A yanzu rikici ya bazu daga tituna zuwa sansanin soji. Wasu soji ma suna goyon bayan masu zanga-zangar. Wata rundunar soja ta musamman da ake kira da CAPSAT tana goyon bayan su, sun ma shigar da kansa cikin masu zanga-zangar. Wannan rundunar soja ta musamman ita taimaka wa Rajoelina wajen ƙwace mulki a shekarar 2009, sai dai a wannan karo sun zaɓi su juya masu baya su goyi bayan al'umma. Sun sanar da cewa sun karɓi ikon rundunar sojin ƙasar, har ma sun naɗa sabon hafsan soji wanda ya sanar da cewa su fa ba juyin mulki za su yi ba. Mun ga yadda ministan harkokin soji da tsohon hafsan hafsoshin soji suka miƙa mulki a yau. Wannan yana nuna cewa canji ya faru cikin rundunar soji na gaskiya, kuma komai yana gudana cikin natsuwa da girmamawa. Sai dai shugaban ƙasar Andry Rajoelina bai yarda da wannan kalamai nasu ba, bai yarda cewa ba juyin mulki za su masa ba.
A yadda rahotanni suka bayyana, da bakin sai furta cewa ana ƙoƙarin ƙwace mulki ta hanyar amfani da ƙarfi. Sai dai har yanzu babu wanda ya ga Rajoelina a fili a gabaki da wannan mako da aka kwashe ana zanga-zanga. Duk da haka, martanin gwamnatinsa ya kasance mai rikitarwa. Shugaban ƙasar ya dakatar da dukkan ministocinsa, ya kuma naɗa sabon prime minister wanda ya kasance soji. An kafa dokar hana fita da daddare, kuma gwamnati na zargin hannun ƙasashen waje. Duk a lokaci guda, shugaban ƙasar ya nemi tattaunawa ta sulhu da masu zanga-zanga. Sai dai akan tituna babu wata alama da ke nuna cewa komai ya lafa. Matasa na amfani da dabarun da suka gani a Morocco, Nepal, Kenya da dai sauran wurare da aka gudanar da zanga-zanga ɗan tsakanin nan. Suna shirya kawunan su da baiwa kansu umarni ta hanyar amfani da shafukan sada zumunta. Ana kuma tallafa musu da kuɗaɗe daga jama'a. Abin da ya haɗa su ga baki ɗaya ɗaya ne: sun gaji da cin hanci da rashawa, rashin daidaito da kuma ƙarya da rashin cika alƙawura. To halin yanzu dai gwamnatin ƙasar ta rasa iko a cikin gari. Matasan Madagascar sun ce ba gudu ba ja da baya shugaban ƙasar ya aje mulki, yayin da rundunar sojin ƙasar ta raba gida biyu, wanda ke nufin cewa makomar shugaban ƙasar na cikin haɗari. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. A nan Afirka kuma, bari mu leƙa ƙasar Mali. A matsayin martani, gwamnatin Mali ta kafa sabuwar dokar biza ga 'yan ƙasar Amurka, wanda mataki ne da biyu bayan shawarar da Amurka ta ɗauka wacce ta buƙaci 'yan ƙasar Mali masu neman bizar kasuwanci ko yawon buɗe ido su biya wasu maƙudan kuɗaɗe da sunan tsaro, wanda ya kama tsakanin dala 5,000 zuwa dala 10,000, wanda ya fara aiki tun daga ranar 2 ga watan Oktoba. Gwamnatin mulkin sojan Mali dai ta soki wannan mataki, tana cewa ya saba yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin ta ce matakin da Amurka ta ɗauka ya karya yarjejeniyar da aka sanya ta shekarar 2005, wanda ta baiwa 'yan ƙasashen biyu damar samun biza na dogon lokaci. Ta kuma ce za ta kafa sak irin wannan doka kan Amurkawa masu zuwa kasuwanci ko yawon buɗe ido a matsayin ramuwa. Gwamnatin Mali dai ta bayyana cewa ta jima tana aikin haɗin gwiwa da gwamnatin Amurka wajen yaƙi da haramtacciyar ƙaura, ma'ana masu yin gudun hijira ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, tare da mutunta doka da 'yancin ɗan adam. Amma ta ce wannan sabon mataki ya zama dole domin tabbatar da adalci ga 'yan ƙasar Mali. Mali dai na cikin ƙasashe bakwai na Afirka da wannan sabon tsari na Amurka da ake kira da Visa Bond ya shafa, ƙarƙashin wani shirin gwaji na shekara guda da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ƙaddamar. Shiri ne da ya shafi ƙasashen da yawancin mutanen su ke wuce lokacin da biza ta ba su Amurka. Sauran ƙasashen sun haɗa da Mauritania, São Tomé Principe, Tanzania, Gambia, Malawi da Zambia. Yanzu matafiyan da wannan doka ta shafa dole ne su biya wani kuɗin na daban ta hanyar wani shafin yanar gizo na gwamnatin Amurka da ake kira da US Treasury Portal, kuma a yadda dokar ta ce, za su iya shiga da fita Amurka ne kawai ta hanyar filayen jirgi guda uku kacal. Sai dai wannan kuɗi ba wai gwamnatin Amurka za ta riƙe su ba ne, za a mai musu idan har suka koma gida kan lokaci. Amma idan har suka wuce lokacin da bizar ta ba su ko kuma suka nemi mafaka da ake kira da asylum a turance, wannan kuɗi fa sun salwanta. Amurka dai ta yi amfani da tsaron ƙasa a matsayin hujja na kafa wannan sabon doka, tare da wasu bayanai da suka nuna cewa sama da mutane 300,000 masu bizar kasuwanci da yawan buɗe ido ne suka wuce lokacin da bizar ta ba su izini a shekarar 2023 kawai. Sai dai masu suka sun yi gargaɗin cewa irin wannan kuɗi da aka ɗora kan kuɗin biza na yau da kullum da yake dala 185 na iya hana mutane yin tafiya ta gaskiya ko kuma rage kuɗin shiga yawon buɗe ido Amurka. Wannan sabon tsari na biza banda yana ɗaya daga cikin sabbin dokokin ƙaura da aka kafa a ƙarƙashin gwamnatin Trump tun bayan dawowarsa a wa'adi na biyu. Gwamnatinsa ta tsaurara dokokin tafiye-tafiye a ƙasashe da dama na Afirka, daga cikinsu ma har da waɗanda aka haramta wa shiga Amurka baki ɗaya. Sai dai a wani al'amari na daban da ya bai duniya mamaki, ita gwamnatin Amurkan tana matse wasu daga cikin ƙasashen Afirka lamba lallai lallai ta karɓi gwanjan baƙin hauren da suka yi, a cikin su har da waɗanda ba 'yan ƙasashen su ba. Ƙasashe da dama kamar su South Sudan, Eswatini, Rwanda, Ghana, Uganda sun karɓi irin waɗannan mutane da aka koro daga Washington a madadin samun kuɗi ko wasu fa'idoji na siyasa. A halin yanzu Amurka ta dakatar da duk wasu ayyukan ba da biza a ofishin jakadancin da ke Burkina Faso bayan da gwamnatin ƙasar ta ki amincewa da buƙatar Amurka na karɓar wannan gwanjan baƙin haure, wanda hakan ya tilasta masu neman biza zuwa Amurka a Burkina Faso bin ta ƙasa da ke makwabta kamar Togo domin neman biza Amurkan. Sannan akwai wasu ƙasashe da suka mayar da martani, kamar ƙasar Chadi a watan Yuli ta dakatar da baiwa 'yan Amurka biza a matsayin martani ga haramcin tafiya da Amurka ta ɗora musu. Haka a watan Afrilu ƙasar Namibia ta dakatar da baiwa Amurka biza a matsayin ramuwa. A yanzu kuma Mali ta shiga jerin waɗannan ƙasashe, wadda alama ce da ke nuna cewa ƙasashen Afirka sun fara nuna ƙwarin gwiwa na mayar da martani ga ƙasar da ke kiran kanta mafi ƙarfi a duniya.
To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section.
Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala.
Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.